Muryata na karatu a makaranta da sauransu, eh.
Karatu Oh, irin kamar irin Ƙira'a da sauransu.
mutane suna son muryata. Kwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Anya ban taɓa ganin wani bidiyon kamar da wani ƙira'a ba kuwa?
Eh, Akwai,
Kamar na taɓa. To ko aya ɗayan zaka muku?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Akwai waɗanda suke son su ga kana acting, akwai wanda suke son su ga kana waƙa, akwai waɗanda za su ce, "Kai da Allah, wannan ba zai iya acting ba, kai wannan waƙa ya kamata yi." Kakan ji irin waɗannan maganganun? In ka ji kuma ya kake da su?
Kwarai da gaske ina ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar M Sharif.
An kai daɗi.
Barka da warhaka. Masu kallon mu da sauraron mu a cikin shirin Madubin Usman Kabara, kamar yadda nake cewa kullum da na gaba ake ganin zurfin ruwa, kuma kowane mutum nakan ji cewa yana da dama ya ji ko ya faɗi abin da yake cikin ransa, musamman game da ya shafe shi. Akwai abubuwa da yawa zaka ga, Malam Umar, yawanci mutane jita-jita suke amfani da ita da sauransu. Wane ne Umar M Sharif? Wai Madubin Usman Kabara yakan so ya ji suwaye ku, saboda waƙa baki mai ita tafi daɗi.
Gaskiya ne. A sunana dai Umar M Sharif. Umar M ɗin tana nufin Muhammad kenan. Sunan mahaifin mu kenan Muhammad ɗin.
So Umar Muhammad Sharif.
Yawwa. An haife ni a wata unguwa mai suna Rigasa.
Ta nan Kaduna.
Ai, a nan jihar Kaduna. Wanda a nan ne na yi makaranta primary school ɗina da secondary school ɗina a nan Rigasan. Da kuma karatuna na addini, wanda dai har yanzu ma dai karatun ba a Ba a gama shi.
gama ba. Dama na taɓa jin an ce kamar fa kai fa ustaz ne ba.
Ba a gama shi ba. Yanzu haka ina karanta political science a KASU.
Kaduna State University.
Yeah, ina semester ta ƙarshe kenan.
Kama kusa gama.
Insha Allah.
Eh. Oh, wato waƙa da fim bai hana karatun ba ne.
Bai hana ba gaskiya.
Ki za ka iya tuna min wasu kaman irin abokai da wanda za ka ce ai wani ma da shi muka yi firamare, wani can ma da ita muka yi secondary school?
Gaskiya akwai abokanan da muka yi makaranta, akwai wani ana ce masa Suleiman Muhammad, wanda har yanzu muna tare da shi. Mun yi primary tare da shi, mun yi secondary tare da shi. Da kuma wani Ismail H Sani, akwai suna nan da yawa.
Sai kun biya kuɗi na sa ya faɗi sunan ku. Ai, yawanci ɗaukaka takan sa mutane su manta abokansu na baya da suka taso tare. Wasu sun yi kuɗi ne, wasu kuma ɗaukaka ce ta sa ji a kai yanzu fa ni class na. Kana jin haka ko yaya? Abokanka kaso za ka iya cewa mafi yawanci kuna tare da su?
Eh, ina tare da abokanai. Gaskiya ban rabu da abokanai na ba, sai dai kuma yanayi ne da na canjin rayuwa. Yawwa, dole za ka ga 'yan uwanka ma ba sa samun damar Lokacinka, ballantana
time ɗinka. har iyali ma wani lokaci a irin aikin nan.
To shine kawai abin da ya sa, amma in ba haka ba, da muke waya muna yin waya, in wani abu ya faru zan je, su ma wani abu ya faru za su zo.
Ya alaƙar ka take da iyaye misali? Yaya ka san goyon baya a cikin iyaye na da matukan muhimmanci. Da ka taso da ka fara kana makarantar ka, kawai sai ka zo ka ce zaka shiga waƙa. Da farko yaya iyayenka suka karɓi cewa da ka zo ka ce zaka shiga waƙa?
Gaskiya mahaifinmu ma ba zan ma iya tunkarar shi in ce mishi ina son shiga waƙa.
Kura ta san gidan mai babbar sanda.
Gaskiyar magana kenan, saboda shi kawai ko da yaushe, ya rasu, Allah ya ji kansa da Amin, amin ya Allah.
Allah ya ji kanshi da rahama, da Allah ya gafarta mu iyayenmu.
Na san me yake so da ni. Yana son in yi karatu sosai sosai. Duk abu da aka ce na karatu ne, to sai inda ƙarfin shi ya ƙare, duk yadda za a yi kawai.
Zai biya ya maka komai.
Yawa, to ka san ita kuma uwa yadda take, an fi kusa da ita a lokuta.
Haka.
To ita ta san ina ɗan yin abubuwan a hankali a hankali, amma shi kam dan ina mai tabbatar maka da cewa sai da na yi suna duniya ta san ni.
Shi a Sannan ma ya gane.
Mahaifinmu bai san cewa ni ina yin waƙa ba.
Wow. Bai san kai ka zama Umar Sharif ba.
Ana iya nuna shi a ce ga baban su M Sharif.
Amma shi bai san me ake.
Amma shi bai
Tunda shi kaga ba waƙa zai zo ya ji ba.
Ba waƙa Ba kuma kallo yake zama yayi ba.
Ta bare ya gane. Right. Shi dan kasuwa ne ko ma'aikaci ne dama?
Ma'aikaci ne, mahaifinmu tela ne.
Allah sarki.
Yana yin ɗinki.
Eh, shi za ka iya sa kaya kenan. Eh, yana ɗinki, Allah sarki.
Gaskiya ke.
Eh, to da ya zo ya gane me ya faru?
Eh, to gaskiya da ya gane hankali na ya tashi ƙwarai da gaske, saboda kawai na sa a raina an zo gabar da kawai na gama waƙa.
Eh, zai hana.
Yawwa.
Tunda in ya ce ka bari dole ka
ce in bari, dole in bari. Dan ba na mantawa ma kusan hakan aka yi. Da ya kira ni ya ce na shi bai yadda in yi waƙa ba.
Sam. Allah sarki.
Na ce to ba damuwa. Ya dan bani lokaci kaɗan in dan yi wasu abubuwa sai in
Ka bari.
In bari.
To ina ga bayan mun yi wannan maganan da shi, ba a wuce kwana 7 zuwa sati, ba kai kwana 10 ba. Sai zo ya kira ni, ya zaunar da mu, ya mana nasiha, ya ce to mu riƙe mutuncin mu, yi kaza, mu yi kaza, mana maganganu masu daɗi, Ya mana addu'o'i kuma ya sa mana albarka, ya ce mu je mu ci gaba da yi.
Daɗi. To amma ya mori waƙar da kai?
Eh to, ya mora. Ya mora, alhamdulillah.
Masha
Saboda daga ƙarshe dai bayan mun zo mun ci gaba, an samu suna, an kuma ana kuma samun kuɗi daidai gwargwado. Ina ga dan na zo mun zaunar da shi, mun hana shi ma yin komai. Muna yi masa komai da komai.
huta. Alhamdulillah.
Kuma a haka a ƙarƙashin kulawar mu ma Allah ya ɗauki rayuwarsa.
Allah ji kanshi. Da Abdul da Mustapha, kai ka jawo su ko su suka jawo ka harkar?
Gaskiya Mustapha ne ya jawo mu.
Ya jawo ka a matsayin ka zo kai waƙa ko yaya? Shi Abdul, dan kaga shi dama Abdul yana acting.
Eh, abin da yake faruwa, shi Mustapha wanmu ne, muna da ɗan tazara tsakaninmu da shi. Abdul shi nake bi. Amma tsakanin Abdul da Mustapha akwai mutum kamar uku. Eh.
A tsakani.
A tsakani. A tsakanin da Mu takwas ne.
Ku nawa ne gaba ɗaya a gidan? Uwa ɗaya uba ɗaya?
Uwa ɗaya uba ɗaya.
Wow. Masha Allah.
To Mustapha wanmu ne shi, muna da tazara tare da shi, muna kallon shi babba.
Babba, eh.
Sosai. To kuma shi ne ya fara sha'awar harkar fim ɗin. Duk da dai a gida muna irin kallon fina-finan Indiya haka da sauransu.
Na gane.
To shi da ya fara, suka fara yi dai, suna ɗan yin shooting fim ɗinsu a hankali a hankali. Daga nan mu dai muka ɗan sa, ba bin shi muke mu je inda Suke yi ba.
Inda suke yi ba. Amma kuna lura da yana yi.
Mun san suna yi. Kuma idan suka yi ɗin, wani lokaci yakan zo gida ya kunna abin da suka yi.
Dan ya kila preview da sauransu ma.
Yawwa. To a nan ne muka fara ganin cewa suna yi, har suka je suka yi wata waƙa. Dan Mustapha shi ya fara rera waƙa ma kafin. Sun rubuta wata waƙa shi da abokansa, suka je suka rera, suka kawo waƙar. Ya kawo waƙar gida suna ji a nan. Mu ma muka fara, ni ma na fara jin dai muryata. Ina karatu a makaranta da sauransu.
Karatu
Eh, mutane suna son muryata.
Oh, irin kamar irin ƙira'a da sauransu.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Right. Akwai kamar na anya ban taɓa ganin wani bidiyon kamar da wani ƙira'a ba kuwa.
Eh, Akwai, ƙwarai.
Kamar na taɓa. To ko aya ɗayan zaka mu?
Sai in karanta.
To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
So, sadakallahu azim. Na gode. Wato, abin da yasa na ce kai hakan saboda murya baiwa ce, saboda da murya ake karatu, da murya ake waƙa, da murya ake aikin nan na jarida.
Sosai kuwa.
A cikin lokacin da ka zo ka fara waƙan nan, menene babban abin da ya fi jan hankalinka ka fara ta?
Gaskiya waƙoƙi na fina-finai ne na Indiya.
Fina-finan Indiya, eh.
Ina sauraron waƙoƙin fina-finan Indiya. Wani lokaci zan zo ina rerawa. Ba jin yaren ma nake ba, ba san me suke rerawa ba, amma ina rerawa mutane suna saurara ta.
Suna ji, eh.
Eh, daga gida, daga abokai haka za a ce a zo in zo in rera haka da sauransu.
Ai, eh. To da ka zo ka fara, bayan nan da nan kuma sai Allah ya sa ka karɓu. Menene ya taimaka maka wurin nan da nan kawai aka san Umar M Sharif? Kawai boom, kawai shikenan ga Umar M Sharif yana waƙa.
Eh to gaskiya ba waƙar kaɗai ba. Lokacin da na rubuta waƙata ta farko ina so in rera. Akwai wani ana ce masa Biganas Muhammad Bana. Shi kiɗa yake yi. Gurinsa muka je ya yi mini kiɗan waƙar da na fara rubutawa zan rera. To lokacin da ya ce in bashi amshin waƙar nan ne masa, ya ji muryata. Ya yi mamakin yadda ya ji.
Ya ji ta, eh.
Sai ke ce min gaskiya da zan koyi kiɗa. Da zan ji daɗi.
Kiɗan piano nan da ake haɗa composing ma waƙa
Kiɗan piano. Ce da zan ji daɗi. Na ce ko? Ce to ai ko ni ban san ya za a koya min ba. Sai ce shi zai koya min. To ba mu da nisa tsakanin gidanmu da nasu. Daga nan in na tashi da safe, in na je makaranta na dawo, zan je in same shi a can inda yake aiki. Ran daban da makaranta zan zo da safe mu tafi tare da shi.
Na gane.
Haka sai fara koya mun kiɗa.
Kiɗa, eh.
To kiɗan nan da na koya shi ne ya taimaka mun matuƙa wajen fitar da waƙoƙina.
Na piano nan. So yanzu ka iya kaɗa piano sosai?
Na iya kaɗa piano. Na zauna na yi, za ka ji waƙata ta haɗu sosai.
Saboda aka composing kiɗanka da kanka kuma ka ɗora waƙarka da kanka.
Yawwa. Kuma kaga abu ne wanda in za a yi sai an kashe kuɗi a lokacin. Ni kuma ba wata sana'a sana'a nake yi ba.
Za a je studio a biya.
Balantana wannan. To amma Samun iya wannan kiɗan da na yi shine ya zama mun hanya mafi sauƙin da zan iya rera waƙata a lokacin da nake so.
Tunda har kila ma wasu sai zo suka ma buga musu shagon da kake.
Yawwa. Haka. To idan na rera, kaga zan rera waƙata a lokacin da yayata muka fara yin waƙa. Ce Ta samun muryarta.
Eh, ta sa ma muryarta.
To haka ne waƙar zan bada gidan rediyo a kunna. A haka aka fara sani na a jihar Kaduna.
Menene nasarar da zaka iya lissafawa da waƙa, misali a ce ai wannan gaskiya ni waƙa ta biya ni? Menene da menene waƙa ta baka?
Gaskiya waƙa ta bani masoya.
Masoya.
Ta bani masoya. Wannan masoyan babban abun alfahari ne a wurina.
Ya kake ji idan ka fito za ka yi waƙa ka ga dubban mutane a gaban ka? Ya me feeling din?
Ai ba zan ma iya misalta shi saboda za ka ga akwai wani, na taɓa zuwa Kano ne wani wasa wajen sai da na yi kuka yadda mutane suka fito wurin akwai zafi, wani ma ya suma, wasu sun kama ƙarfe, sun biya kuɗi sun hau sama, amma an cika, ana tura mutane, ana waye da sauransu. Ba abin da za mu ce gaskiya sai dai mu ce mun gode ma Allah.
Kamar akwai yaro na da yana fan ɗinka ne, babban yaro na. Yana son wani fim da kai ko Zainabu Abu ne yake magana, na yawan maganar fim ɗin nan, yana wai yana da tambayoyin da yake so ya na ce to sai kun haɗa ka masa. Ya haka daga waƙar sai kuma ka tsallaka cikin fim, haɗuwa da su Ali Nuhu ne?
Eh, akwai wannan ma.
Idan na ga kaman Ali Nuhu yana cikin, ba mai maganar shi ba, me tsakaninka da Ali Nuhu?
Ali Nuhu mai gida ne a wurina wanda ya bani gudunmawa matuƙa. Kusan in ce fim ɗin da na fito a matsayin jarumi na yi acting, fim ɗinsa ne.
Na farkon kenan?
Farko.
Eh, wani fim ne?
Mansur.
Mansur, oh.
Eh.
Wanda ake kan Mansur, Mansur, wani kamar soundtrack da suke.
Kwarai da gaske. Kusan in ce shine ma ya ga cewa a Umar M Sharif akwai wani gudunmawa da zai iya bayarwa duk da abin da nake sha'awa ne. Tunda ai a lokacin ina da fina-finan da na yi producing da kaina, amma ban fito a ciki ba.
Ok, sai dai ka ɗau
Akwai fina-finan da sai dai in ɗau nauyi, in saka sauran aktocin da shi Ali Nuhu, wanda fina-finan ma kusan guda uku zuwa huɗu shine director na fina-finan nawa. Eh, to shine ya ga ya kamata Umar ka fito ka zo ka taka rawa a gefen acting.
Na gane.
Aka rubuta wannan fim ɗin mai suna Mansur, nashi ne, na rera waƙoƙi, aka zo aka yi wannan fim ɗin, aka kai shi sinima, ya samu karɓuwa.
Na gane.
To daga wannan fim ɗin shine hankali na ya karkata, kuma mutane wasu daga cikin producers ɗin suka ga baiwa ita Me zan iya yi, muka zo muka ci gaba da Abubakar Bashir Mai Shadda.
abin da za ka iya yi.
Fina-finansa, mafiya yawan fina-finan da ne nashi ne gaskiya.
Ne na shi Mai Shadda. Abota ce ta shiga tsakaninku yake saka a fim mo?
Eh, gaskiya mun samu fahimtar juna da shi sosai. Muna yin aiki lafiya lau, babu matsala, cikin jin daɗi.
Ana ba kowa abin da yake so.
Yawwa, To shi ne.
Saboda na ga cewa za a ga wani lokaci a harkar nan, tun ina cikin ta ma za ka ga akwai yawan saɓani da ake samu da produsoshi da 'yan wasa da sauransu. Kai akwai wani producer da za ka iya cewa irin kun taɓa samun irin wannan matsalar da shi?
To gaskiya ita rayuwa ka san yadda take.
Dole wani kila.
Dole, amma dai gaskiya bai zama mai tsanani.
Eh, an ce baka da hayaniya baka, kuma ni ma na san, tun na san ka ba wai a bisa tambayoyi ba ne kawai. Haka in aka ganka kana zaune, ba wanda zai tunanin zaka iya zauna ka rera waƙa ko ka yi acting.
Gaskiya ne.
Ana za a kalle ka a matsayin wani mutum mai kunya a zaune.
Haka ne.
Ya aka yi ka iya shiga cikin waƙa da acting ba tare da ka ɗauki wannan shirin ka ajiye shi gefe kake yi? Me faru?
Eh, to ka san me aka ce, shan koko.
Ɗaukar rai.
Da abin da kake so ka yi za ka iya koya in dai ana koya ɗin. Abin da nake so na yi, ina tsayawa mai da hankali na in ga cewa na yi shi. In zan yi abin da nake so in yi, sai in yi, sai kuma in koma in ci gaba da rayuwa ta yadda take.
Na gane. Shi kenan. Akwai waɗanda suke son su ga kana acting, akwai wanda suke son su ga kana waƙa, akwai waɗanda za su ce, "Kai da Allah, wannan ba zai iya acting ba, kai wannan waƙa ya kamata yi." Kakan ji irin waɗannan maganganun? In ka ji kuma ya kake da su?
Kwarai da gaske ina ji. Gaskiya kamar yadda ka sani, ban shigo acting ba sai da na karɓa waƙa.
Kwarai.
Wanda na san cewa nan na riga na yi abin da ya kamata.
Ka da su.
Na kafu. Ban fara ina rarrafe a nan ba sannan in ce zan kuma fara rarrafe a can.
Okay. Na
Nan na samu karɓuwa sosai tukuna, sannan na Yauwa, sannan na faro wannan ɗin a hankali, kuma wancan ɗin shi ya taimaka ma wannan ɗin.
Ko ba komai nan ya nuna.
Na gane.
Ka gane abin da nake nufi?
Kwarai kuwa,
Yawwa. To wannan shine abin da kawai gaskiya nake ganin.
So saboda ka gwiwa ka ba za ta bugu ba.
A'a. Kawai abu ne wanda nake so na yi, kuma ina ganin haske a ciki. To kawai kowa da irin nashi tunanin.
Shi Tunanin haka ne.
To amma ni ina kallon nawa.
Na gane.
In aka gaya min, zan duba da kyau ni ma, in na ga kuskure zan ɗauka, amma in ban ga kuskure ba, kawai zan toshe.
Yanzu a acting ɗinka, kana auna cewa da lokacin da ka fara, daga kamar 'yan shekara 5, 7 misali, ko 10 misali da ka fara, ka ce ka shiga fim misali, zuwa yanzu, kana ganin bambancin kwarewa?
Kwarai da gaske. Idan fina-finai na bayan aka zauna zan kalla na farko farko da na fara, ni kaina zan ta dariya. Amma a yanzu gaskiya ina tsayawa da kyau, tun da har na yadda, daga ran da na yadda ma raina cewa zan yi, to kawai na fito ne gaskiya.
Kawai. Role ɗinka a Gidan Sarauta, kai ya kake son role ɗin?
Eh, to gaskiya ina son role ɗin kwarai da gaske, kuma mutane da yawa sun yaba mun yadda na zo na taka rawar.
Rawa.
Ci gaban da nake samu, ni kaina ina sanin cewa ina samun ci gaba.
A ciki, a acting ɗin ma?
Kwarai da gaske. Eh, kwarai da gaske. Duk abin da na yi na gaba da na baya, ni da kaina na sani, kuma 'yan kallo ma su ma sun Sun sani.
Sun sani. Haka. Mu koma dan maganan iyali. Kana da iyali, ya mata da 'ya'ya da sauransu, za mu iya ji?
Eh, kwarai da gaske ina da iyali. Ina da mata ɗaya, ina da yara guda uku. Sunan matata Maryam, ɗana babba akwai Ali, sa'annan akwai Hafsat, sai Amina.
Ali, Hafsat, Amina.
Na'am.
Allah ya musu albarka.
Amin, Allah.
Sun kai shekara kamar nawa nawa?
Eh, to shi Ali yana shekara 12.
12.
Zai shiga 13 yanzu.
Sai Hafsa.
Ita kuma tana shekara 10, sai ita kuma Amina tana da shekara 6.
6. Kenan ka dan kwambi da yin auren ka. Na san da yawa sun ma bibiya abin, tun da ka san harkan, irin harkar da kuke ba ku abuya da abin da za ku yi. Yaya wahalar zama tauraro yake a cikin dangi?
Kawai dai ni abin da nake dubawa shine Allah ne ya ga dama ya bani abin da ya bani. To kuma da abin da nake da shi na samu din, ina iya yin iyaka daidai gwargwadon abin da zan iya ne kawai. Dole akwai daga yan uwa, daga abokai, abokan arziki, wani ma baka ma san shi ba. To haka kuma wasu ma suna maka kallon fiye da yadda kake.
Kake haka.
To wannan sai muna ɗaukan shi a matsayin wata daraja ce ta musamman da Ubangiji ya mana. To saboda haka muka yi accepting, muke rayuwa da kowa lafiya lau.
Kana yanzu producing da sauransu. Kana ga akwai lokacin da kake tunanin kila za a kai lokacin za ka ce kai, ba zan yi acting ba ko ba zan yi waƙa ba, kawai ni producer ne? Kana wannan tunanin, ko duka kawai kana son ka tafi da abin ka har ila masha Allah?
A'a, gaskiya akwai lokacin da zan tsaya, saboda ni bani da wani buri da ya wuce in zama ɗan kasuwa ne.
Kasuwanci.
Kasuwanci gaskiya.
Eh, na saye da sayarwa.
Sosai, ina so in zama ɗan kasuwa sosai.
To ka fara wani abu a kai yanzu misali, kar Ya hana?
Kwarai. Kwarai kwarai, ina da foundation ɗin da nake Dasawa a kai.
dasawa. In yanzu 'ya'yanka suka taso suka ce misali suna son su yi harkar nan, za ka bari?
Zan bari.
Eh, nisa?
Zan bari saboda na san sana'a ce, kuma na ga inda ta kai ni. Kawai na san dai yadda na bi shine kawai zan ba su shawarwari.
Su bi wannan.
Yawa, saboda irin abubuwan yana kai mutane, yana dan daƙile mu, musamman arewacin Najeriya. Kamar ni da ina buga ƙwallo ina ƙaramin yaro, kuma na san na iya ƙwallo, mutane ma sun san na iya ƙwallon a lokacin, amma Ƙwallon ƙafa.
Ƙwallon ƙafa.
Su kuma iyaye suna kallon abin kamar ka san al'ada, kuma kaga yadda ƙwallo take, kaga yadda ƙwallo ta kai, kaga yadda ta zama.
Ta zama.
Wanda ni wallahi a tashi na ban taɓa tunanin ba zan ci abinci da ƙwallo Saboda san da nake mata.
Da ƙwallo ba, saboda san da kake mata.
Amma kuma a ɗan tallafe ne.
Kana ga ya kamata an
Eh, to kawai ina ganin 'ya'ya su abin da suke so dubawa za a yi, a gani abin nan ya dace, in bai dace ba sai a ce musu, a ba su shawarwari da ya kamata. In ya dace a tallafe su, a tallafa musu.
Ya kake da irin 'yan zage-zagen da mutanen gari suke wa 'yan fim da mawaka da sauransu? Ya abin yana damun ka koko yaya, koko kawai?
Gaskiya baya damu.
Nisa?
Abin da yasa, saboda ko me zaka faɗa a kaina, ina dubawa ne in ga wannan abin da ka faɗa haka ne.
Ya hau kaina ko bai hau ba?
Yawwa, in ya hau kaina, to lallai akwai matsala, ya kamata in koma in gyara.
Okay. Ya zama maka matashiya.
Kawai. To idan kuma bai hau kan kaina ba, wannan kawai kowa ya je ya faɗa abin da yake so ya faɗa, bakinsa ne, ba wanda zai hana shi.
Zama tauraro, idan ka fita yanzu, in Mutum ya fita, ka ce bari daga nan bakin layin nan da muke hira da kai, sai ka ce bari ka tafi can ƙasan layi da gudu ko a tafiya, ka ji kamar yadda kowa yake yi, mutane za su yi ca suna biye da kai. Wannan abun yakan dame ka, irin rayuwar ɗaukaka takan dame ka?
Ka san abun da akwai sabo. Wannan yau da gobe, yau da gobe, tun kana jin ka takura, za ka zo ya zama maka ya bi ma jiki. Kamar ni, ina son in je kasuwa da kaina. Ina so, to wannan gefen ne kawai gaskiya nake jin na
Ni kuma son a daidaita sahu, ina son a daidaita sahu.
Ina so in ga na shiga kasuwa da kaina, abu ne in duba, in ga kaza, in ga kaza, in siya, in shiga can, in shiga can, in shiga can. Ina son wannan.
Na gane.
Eh, to wannan ɗaukaka kuma takan sa inda ya kamata ka je kai minti 30, sai kai awa 2. Saboda wanda zai ka a mu gaisa, a yi hoto, a yi waye.
zo mu
To amma mun riga
Da ana cewa yan fim suna walakanci, suna wane ne kai, ana maka ka taba jin wannan a ce wannan Umar Sharif ɗin ka gan shi, ka taba jin irin wannan?
Eh, to ka san mutane akwai waɗanda suke zama kawai su fara ba da labaran abin da ba su sani ba. Ce ai wane kaza kaza, na taɓa ji gaskiya akai. Wanda kawai sai dai abin ya ban dariya, in yi dariya.
Kila ka san kai ba haka ba. kila
Kawai shi ne.
Harkar nan a ƙarshe, wani fata kake mata? Saboda akwai ƙalubale da yawa a cikinta, musamman yanda harkar ta cakuɗe.
Ta cakuɗe.
Kuma arewa kamar akwai abubuwa da yawa da ba harkar fim ba, za ga arewacin Najeriya mu ke wa kanmu gula, mu kulle wa kanmu ciki da kanmu. Yaya kake ganin harkar nan nan da shekara 5, 10?
To gaskiya dai To gashi nan dai akwai ci gaba na zuwa.
Hasashe.
To amma ban sani ba ko mu za mu iya bin hanyoyin da za mu iya karɓan ci gaban mu more shi, mu cicciɓa ta ita ma ta yi Ta kai matakin da duniya ta kai.
Yadda ya kamata. Idan baka komai, me ka fi? Kamar irin dan sport haka ko me, tunda da ka na dan buga tamola.
Ina da wani ɗan ƙaramin academy ne haka. Har yanzu ina son haka.
Oh, kana sa abin nan. Amma haka misali a irin ƙwallon duniya da ake, wani club kake goyon baya?
Madrid.
Dan Madrid ne?
Kwarai.
Abinci wanne ka fi so in zaka ci abinci?
Ina son garau garau.
Garau garau. Wani iri a garau garau din?
Shinkafa. Mai.
Da
Da wake. Yawa.
Ko zaman Kano ne ya harbe ka?
Soya min kifi shikenan.
Eh, zaman Kano ya harbe ka kenan, shinkafa da wake da mai da yaji, ka san mu da shi.
Sosai gaskiya.
Eh, so abin sha fa? Drinks, wani irin drink sha?
Kai, gaskiya ni sai in iya sati ma ban sha wani lemu ba.
Eh, sai dai ruwa kawai.
Ya, amma in ta kama nakan ɗan sha irin dai namu kamar zoɓo haka.
Waye telan ka ne? Kamar yanzu wannan, yanzu in ka kalla ɗinkin daban haka da aljihu da duwatsu da baya da baban ku ka ce mai ɗinki ne, ya kana ga kana kai ka koya ko wasu suke maka?
Ai ban koya ba, wani ke wasu ke mun. Wanda ya fi mun ɗinki sunansa MD Suka. Shi yana mun ɗinki sosai. Sai Yusuf Gaison. Shi ma.
Gaison, na san Gaison.
Eh, yana mun ɗinki. Akwai su dai haka, amma dai wanda ya fi mun ɗinki gaskiya MD Suka ne da Yusuf Gaison.
Ga su suka kuma ka ɗinki. Menene babban sakonka ga masoyanka maza da mata?
To babban saƙona shine dai na godiya. Ina da saƙon godiya a tattare da su saboda yadda suke bibiyan mu tun farko. Don muna da irin waɗannan mutanen nan wanda suke bibiyan mu tun farko har yanzu. To ina matuƙar gode musu, muna godiya tare da su, kuma a ci gaba da yin haƙuri da mu. Mun yi ba daidai ba, a ba mu shawara, za mu ɗauka insha Allah. Kuma za mu ci gaba da yin iya ƙoƙari wajen ganin cewa mun faranta musu kamar yadda muka saba.
Umar M Sharif, ina godiya sosai. Wannan lokacin da ka bani kuɗi ba zai siye shi ba. Na godiya.
Na gode.
Thank you so much.
Yawwa.
Yawwa.